Jama'a, assalamu alaikum. Wato akwai tambayoyi da aka yi mun akan ƙungiya na 'yan ta'adda, wato na ISWAP. Wato ita wannan ƙungiya na ISWAP wata ƙungiya ce? Sannan menene alakarta da Boko Haram? Sannan wani ƙarfi ta samu har ta dawo take kai hare-hare a wurare a Borno, a Yobe da sauransu, wanda ke mun ga abin da ya faru kwanan nan daga 12 ga watan wannan wata, inda suka kai attack a wani ɓangare na Borno from Marte, suka kawo attack har zuwa Dikwa, har zuwa Kalabalge, suka kawo attack har Dambuwa, har wani ɓangare na Abadam, masu Malam Fatori da su Gwoza da sauransu. Suna kai hare-hare da wasu bangarori a Adamawa da Yobe da sauransu. A wannan ISWAP din kenan suka kai wannan attack din, wanda ke mun yi video kwanaki akan wannan attack da suka kai Marte, da suka kama wannan wuri Marte, da suka kashe sojoji da sauransu. To wannan ƙungiya na ISWAP wata ƙungiya ce? Menene alaka ta da Boko Haram? Kuma wani ƙarfi ta samu har ta dawo take kai wannan attack din? Wato ƙungiyar ISWAP ƙungiya ce wanda aka ƙirƙire ta, ko kuma wanda ta kunno kai a 2016, wato 2016, wanda yake kun san kafin a kafa wannan ƙungiya na ISWAP akwai ƙungiyar Boko Haram, wanda aka fi sani da JAS, ko kuma wanda aka fi sani da Jama'atul Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, wanda aka ƙirƙire ta tun in the 90s, wato wajen 1999 aka ƙirƙiri wannan ƙungiya. Wanda ya ƙirƙire ta ana ce Muhammad Yusuf. Shi fito da wannan ƙungiya na wato Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, wato wanda aka fi sani da Boko Haram, wanda yake suka fara kai attack a 2009, inda ta nan ne suka fara suna da su fara kai attack. To wannan ƙungiya ta yi shura har aka zo aka kashe shi Muhammad Yusuf ɗin a lokacin da aka bayan an gargaɗe shi, hukuma a Najeriya sun gargaɗe shi, daga baya suka kashe shi a lokacin da mataimakinsa, wato Abubakar Shekau, ya ɗauki ragaman wato kula da wannan ƙungiya, a inda ya yi shura wajen kai attack na bama-bamai, wajen kashe sojoji, wajen kashe civilian, wajen ƙuna baƙin wake da sauransu. To a hannun Abubakar Shekau ƙungiyar ta faɗaɗa, ta yi shura wajen wannan ta'addanci, wanda ke a 2015 sai ya yi mubayi'a da ƙungiyar wato ISIS, wato Islamic State na Syria da wato na Iraq da Syria, wato ita ce ISIS, wato Daesh. Ya mubaya'a, a inda suka karɓi mubaya'ansa, a inda suka ƙarfafa shi, suka ba shi gwamnan, sai suka canza suna daga wannan Boko Haram kowa aka koma ISWAP. To inda suka mai da shi shine wali na wato wannan yanki na West Africa, ma'ana ISWAP kenan, Islamic State of West African Province. To Shekau ya riƙe wannan ƙungiya a 2016, 2016, saboda irin salo na mulkin Shekau da yadda yake kisa da yadda yake babu tantancewa, babu zancen wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne, gaba ɗaya kawai inda baka ƙungiyar wannan ISWAP ko kuma baka ƙungiyar Boko Haram da sauransu, kai ka cancanci kisa. Baya bambancewa, ya kai attack masallaci, ya kai coci, ya kai ina, ya kai ina. Wanda yake a wannan dalili sai wasu daga cikin ƙungiyar ISWAP ɗin sai suka ga cewa ba su yarda da irin wannan salo na inda attack ɗin da yake kaiwa ba. Akwai babban ɗan shi Muhammad Yusuf, wato founder na ƙungiyar Jama'atul Ahlus Sunna, wato JAS Lidda'awati wal Jihad, wato Habib Yusuf, babban ɗan Muhammad Yusuf wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram a Najeriya, shine ya ja daga da Shekau, ya ce shi ba zai da wannan ba, ana kashe, ana haɗa da musulmai, ana kai attack masallaci da sauransu. Da Shekau ya ce inda baka Boko Haram, baka Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, kawai kai arni ne, kai kafiri ne. Saboda haka sai a nan suka aka ƙungiyar ISWAP sai ta dare a gida biyu, a inda shi Muhammad Yusuf ya ɗauki ɓangare ɗaya, shi kuma Abubakar Shekau ya ɗauki ɓangare ɗaya, inda ba Abubakar Shekau ya dawo da wannan sunan nasu na JAS, wato Jama'atul Ahlus Sunna ko kuma Boko Haram, a inda shi kuma Habib Yusuf, wanda aka fi sani da Abu Musab Albarnawi, shi kuma ya ci gaba da wato wannan ISWAP ɗin, wanda ke ita kuma uwar ƙungiya na ISIS sai suka recognizing ɗin wato Habib Yusuf, wanda aka fi sani da Abu Musab Albarnawi, ya matsayin shine wali wanda suka recognizing, sai suka yi hannun riga da Abubakar Shekau. To tun daga lokacin a ISWAP Ta kafa kanta da kanta, ta fice daga Boko Haram, inda aka raba gari. To tun daga lokacin aka ja daga tsakanin wannan ƙungiyoyi biyu na ta'addanci, inda suka riƙa attacking ɗin juna, suna kashe juna, suna illata juna, a inda ita ƙungiyar wato ISWAP ta fi ƙarfi a ɓangaren Lake Chad, wato wajen tekun Chadi nan tafi ƙarfi a wannan tsibire-tsibiran nan, duk su ne a wurin nan ne headquarters su. A inda shi kuma Shekau ya fi ƙarfi a ɓangaren Sambisa, a nan ne shi kuma yake nan da dakarunsu. Wani lokaci in ba su kai wa 'yan Najeriya hari ba, to za su kai wa junansu hari, su kai wa junansu hari, su kashe kansu, su kai wa 'yan Najeriya hari, su kai masallatai. Ga ɓangaren Shekau su kai masallatai, su kai coci. Ɓangaren ISWAP su kai coci, su kashe Krista, su kashe kuma wanda sojoji, su kashe 'yan sanda, su kashe waye-waye da sauransu. To inda aka ja daga kenan, inda aka riƙa faɗa, wanda ke har aka zo lokacin da a 2021, wato 2021, a inda suka je aka yi wani operation inda Shekau, saboda ya fara ƙarfi yana budawa, sai ga lalle lalle dole a kashe shi, a inda bisa advice daga uwar ƙungiya na ISIS, inda aka haɗo wasu yara 'yan jihadi, yaran daga Libya aka yi training ɗinsu, wanda ke yawanci yara ne wanda aka auri uwayensu, wanda matan da aka kwasa daga Adamawa, daga Borno da Yobe, aka kwashe su aka kai su Sambisa. A wurin aka aurar da su auren dole, aka haifi 'ya'ya. Wannan yaran sun kai shekara 12, 13, 14, su aka haifa cikin wannan ta'addanci, wanda aka kai su can ƙasar Libya aka koya musu ta'addanci, aka koya musu harbi da sauransu. Su aka ba wannan operation din a bisa jagorancin wani ɗan shekara 30. Su suka zo suka mamaye Shekau a Sambisa, suka kewaye, suka ce surrender. To dama shi Shekau a kullum yana tafiya da suicide vest, wato wannan riga na ƙunan baƙin wake, saboda ya san any moment za a iya kai mai hari, za a iya kama shi. Shi kuma irin wannan mutane ba su a kama su da rai. A lokacin da aka kewaye shi aka ce surrender, shi ne ɗana wannan wato bomb ɗin, wato na jikinsa na wannan riga ɗin. Ita rigar bomb ce, ita ce ake cewa suicide vest, wanda ya tarwatsa kansa. To ta inda aka Shekau ya kashe kansa kenan. To tun daga lokacin da Shekau ya kashe kansa, sai Boko Haram, wannan ɓangare na JAS na Boko Haram, na Jama'atul Ahlus Sunna, sai suka fara yin ƙasa. Ita kuma ISWAP ta soma cin galaba akan Boko Haram, ta fara cin galaba akan JAS kenan, Boko Haram, inda ta fara faɗaɗa, ta ƙarfafa a wannan yankin iko na nan, wato Lake Chad da Alagarno Forest, wato dajin Alagarno da wasu wurare duk ta kama su, Abadam, wato su wannan bangarori, su Malam Fatori da sauransu, duk ta karɓa. Sannan ta shiga ɓangaren Sambisa din, saboda yanzu an dakushe Boko Haram a wannan lokaci. To ana nan ana haka, sai wasu suka fara ficewa daga ƙungiyar Boko Haram, suka riƙa dawowa ƙungiyar ISWAP, suna ficewa daga ɓangaren Boko aka dawo suna dawowa ISWAP. So kwatsam sai aka samu wani. To kafin Shekau ya mutu ya bar wasiya wanda zai gaje shi. Ko wani malami a cikin su, a Salamana, wanda yake shi ya kamata ya gaji Shekau, amma da yake shi bai da zafi. To akwai wani Bakura Doro. Bakura Doro shi bai da ilimi na Islam sosai, to amma kuma jajirtacce ne, kwamanda ne sosai wanda ana tsoronsa. Shi sai taking over. Shi wancan sai taking over ɓangaren wato Islamic, shi ko ne ya taking over, shi Bakura Dogo. Daga nan ya ƙara dawowa da ƙarfin Boko Haram, wato JAS kenan, Jama'atu Ahlus Sunna, kuka na ce JAS. Ya fa ƙara dawowa da ƙarfinta, suka fara attacking din ISWAP, suka fara wato jima juna da sauransu. Daga baya ita kuma ita ISWAP su suka fara samun support daga can wajen uwar ƙungiya da sauransu, bisa jagorancin wato Abu Musab Albarnawi. Duk da dai a wani lokaci, at a point in time, ya sauka a daga bisa ga umarni daga uwar ƙungiya. Suka ce wa Muhammad Habib Yusuf, wato Abu Musa Albarnawi, ya sauka, a inda aka je aka rufe shi saboda wani kare doka da yi. Amma daga baya aka kuma dawo da shi ya ci gaba da riƙe wannan ISWAP ɗin. A yanzu haka shine shugaban ISWAP, sannan shi kuma Bakura Doro shine shugaban Boko Haram yanzu haka. To amma su yanzu ISWAP sun ƙarfafa, sun yi amfani da damar da inda Boko Haram take operation, tana kashe musulmai, tana kashe wanda ba musulmai, tana kai attack masallatai. A inda suka je suka ce su ba haka za su yi ba, suka je suka shiga cikin mutane, suka ce musulmai ba za mu yi attack, kowa ya dawo ci gaba sana'ansa, kamar yadda na faɗa wancan bidiyo, masu sana'an kifi su, masu sana'an kiwo su, masu waye, amma suna biyan wato haraji. Daga nan ISWAP ta riƙa tara kuɗi, Sannan suna garkuwa da mutane, suna karɓan kuɗi, sannan kuma suna karɓan kayan sojoji. Da inda suka kama barikin sojoji, su ƙwace kayan sojojin Najeriya su sayar, nan ma suka riƙa samun kuɗi. Daga nan suka riƙa amfani da wannan kuɗin suna siyo kaya, suna siyo kayan yaƙi, ta yadda aka suka yi ƙarfi kenan, suka dawo yanzu suka kai wannan hare-hare.